السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 12 ga watan Rabi'u Thani, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 5 ga watan 10 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauraron mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki daidai. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da cikakken ikhlasi, sannan kuma ya sa karatuttukan da muke su zama na hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duka irin wannan karatuttukan muna yi ne don neman yardar shi. Wanda wannan shine darasinmu na 73 a cikin wannan littafi. Muna fa'idodi masu mahimmanci wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ake hiddawa bayan ya yi mana bayanin sigogi da nau'i'ika na salatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To malam yana mana bayanin fa'idodi masu mahimmanci wanda bayan mun ida da fa'ida Na biyu fa'ida da yake mana bayanin haɗarin da ke da kwai da kuma rashin dacewa na mutum ya yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai haɗa da famun annabi ba. Kamar yadda mun sha bayanin cewa ba shirya annabi ba ne mutum ya zo salati ya ce Allahumma salli ala Muhammad kaɗai. Kenan in mutum zai yi salati ana son ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kenan kan mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad kaɗai. Kamar yadda malam ya ce duk wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad to bai cika umarni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. To bayan wannan sai malam ya shiga mana bayanin fa'ida na uku wanda muna cikin shi ne, yana mana bayanin cewa mai ɗan uwa mai karatu za ya ga dukkan ruwayoyin da aka samu na salatin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu ruwaya wadda ke da kwai lafazi na sayyidina a ciki. Sai malam ya ce to rishin wannan annan Muhammad sallam bai karantar da sahabbai su ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya kawo saɓani ga malumai 'yan baya-baya ba magabata ba. Malumai 'yan baya-baya sai suka yi saɓani kan cewa to tunda annabi yadda ya karantar da mutane bai ce a ce Allahumma salli ala sayyidina ba, to ya halitta mu yanzu mu ce sayyidina a cikin salatinmu. Muna fahimta? To shine sai malam ya ce an tambayi babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahama, dangance da wai ya halitta in mutum ya zo salata annabi sallam ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad aw ala sayyidil khalqi aw ala sayyidi walad Adam, ko kuma ya ce aw yaqtasir ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammad, ko mutum zai yi salati ne ya ce Allahumma salli ala Muhammad ba tare da ya ce sayyidina ba. Wa ayyuhuma afdal, wanne yayi a zo da sayyidina ko ka a zo da shi? Saboda rashin ce ma annan Muhammad sallam sayyidina sun abu ne tabbatacce, annabi shugabanmu ne. To amma tunda bai karanta da mu sayyidina ba, za a cewa ko ba za a cewa ba? To shine malam yake cewa Ibn Hajar mun karanta amma za mu sake karanta dan karatu na mai tashi daidai. Sai ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai shi ya amsa da cewa na'am, ittiba'ul alfazul ma'thura arjah, babu shakka mutum yayi salata annan Muhammad sallam yayi salati yadda annabi ya koye shi yahi ƙarhi saman kan mutum ya ce sayyidina. Muna fahimta? Kenan a biyar da annabi ya karantar, Ibn Hajar ya ce shi yahi. Sai ke cewa wala yuqalu la'alla tarka zalika tawadu'an, kan mutum ya ce a'a ai annabi ya bar haka ne saboda tawadu irin nashi dan kai ya ce makan shi sayyidina. Muna fahimta? Sai ce kama lam yakun qawlu inda dhikrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda yake annabi in aka ambace shi da kanshi in yana wuri, mu yanzu an ce annan Muhammad sai a ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to shi annabi ba yi makan shi. Sai ce amma wa ummatuhu mandubatun ila an taqulu zalika kama zukira, sai dai mu al'umma shi an umarce mu in an ambace shi mu ce kenan kan mu ce law kana zalika rajihan. Malam ya ce da a ce tabbataccen abu ne a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya za a yi? Sai ya ce ja ani sahabati thumma ani tabi'ina. Kenan da a ce yana da kyau a ce sayyidina, da sahabbai su ne na farko da bayan annabin ma ya mutu za su ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sannan tabi'ai. Sai malam ya ce walam naqif fi shay'in min al-athar, bu mu samu wani abu ba daga cikin sahabbai ko tabi'ai. Yace an ahadin min sahabati wala tabi'ina, ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai qala zalika, wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad. Muna ji ba ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'a wanda ya ce Allahumma salli ala sayyidina, su sabida suna tsayawa inda annabi ya karantar da su, ba su wuce gona da iri, babu sayyidina cikin karatunsu. Mu kuma nan saboda jahilci ko iqama ake tadawa sai ka ji mutum ashhadu an la ilaha illallah, Sai ce wahdahu la sharika la ashhadu anna, sai ka jana sayyidina Muhammad. Duka wasu abubuwa ne wanda suke ba yadda za a yi al'umma su fahimce su matakar ba karatu suke ba. Duk lokacin da kake ƙoƙarin bayyana su, suna fassara kama da ƙiyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam yake cewa kenan kun ga ba a samu daga cikin sahabbai ko tabi'ai ba. Yace ma a kasarati ma warada anhum min zalika, tare da ruwayoyi da dama da aka samo daga sahabbai da tabi'ai, amma ba a samu ta sayyidina ba. Sai ya ce wa hadal Imamu Shafi'i, sai ya ce amma ga ɗaya daga cikin manyan-manyan malumai abun koyi, Imamu Shafi'i, ya ce a'alallahu darajatahu, Allah ya daga darajar shi, ya ƙara daga darajar shi. Yace wa huwa min aktharun nasi ta'ziman lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace Imamu Shafi'i yana daga cikin mutane wanda suke ƙara darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke girmama annabi ƙwarai. Qala fi khutbati khitabihi, ya ce a cikin muqaddima na littafin shi allazi huwa umdatu ahli madhhabihi, wanda shine tushen mazhaba na Imam Shafi'iyya, shine littafin shi mai al'um. Sai yake cewa Allahumma salli ala Muhammad. Yace ya buɗe da cewa Allah ka yi salati ga annabi Muhammad sallam ila akhiri ma adahu ilaihi ijtihadu, har zuwa irin ƙoƙarin shi da yake na addu'o'i ga annabi Muhammad sallam, amma bai ce sayyidina ba, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad. Muna fahimta? Sai yake cewa wa huwa qawluhu, ha inda yake cewa kullama zakarahu dhakiruna, ya Allah kai salati duk gwalgwadon yadda wani mai ambato ya ambaci annabi Muhammad sallam, wa kullama gafala ai wa kullama gafala an dhikruhu al-ghafiluna, haka duk yadda gwalgwadon wanda suka raukana ma bisu ambaci annabi ba, ya Allah kai ma salati, kai ma annabi salati gwalgwadon wannan. Sai ya ce wa ka'annahu istanbata zalika min hadisi sahih allazi fihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa zina nafsihi. Sai mala ya ce ina kallon Imamu Shafi'i yayi istinbatun wannan hukuncin ne kalkashin hadisin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi, ko hadisin Juwairiya wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi ya hito da sahi ya ganta tana ta ambatan Allah, tana ta ambatan Allah, tana ta ambatan Allah. Ha annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dawo, da ya dawo kuma ya ganta ta ci gaba da wannan ambatan na Allah. Sai annabi ya ce har yanzu kina nan inda na bar kina ambata Allah? Ta ce ƙwarai. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai kam ni hitata na furta wasu kalmomi wanda da za a auna su da naki, nawa sirrin shayi naki. Wani kalmomi ne? Sai annabi ya karantar da ita subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalmati. Shine Ibn Hajar ya ce to ya san Imamu Shafi'i yayi istinbadin wannan ne daga wannan hadisi. Yake cewa faqad sabatat annahu sallallahu alaihi wasallam qala li Ummul mu'minin, ko shine maganar da muka lallai ya tabbata annabi Muhammad sallam ya ga ɗaya daga cikin uwayen masu imani, ita ce Juwairiya, wa araha aktharatu tasbih wa talatuhu. Annabi ya ganta ta yawaita salati ga ta yawaita tasbihi, ta jima tana yi. Sai annabi yake cewa laqad qultu ba'daki kalimatin, lallai bayan ke na ga wasu kalmomi, lawazanat bima qultu, da an auna su da wanda ni annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gai, sai ya ce da nawa sirrin jayi akan ki. Yace fa zakara zalika, ya ambaci annabi sallam ya ga mutu wannan. Wa kana sallam yu'jibuhu al-jawami' min ad-du'a, annabi Muhammad sallam yana daga cikin abin da annabi yake so shine yayi addu'a da kalmomi kaɗan wanda suka kumshi ma'ana da yawa, kamar yadda ya ce dama Allah ya bashi wannan. Yanzu misali sai annabi sallam ya ce rabbana atina fid dunya hasana. Kaga cewa rabbana atina fid dunya hasana, duk wani abu mai kyau a duniya ka roke shi ko? Amma a cikin mi, a cikin kalma guda zuwa biyu. Amma yanzu da sai ka ce Allah ina son gida, Allah ina son mota, Allah ina son moto, Allah ina son hilaye, Allah ina son gidaje, Allah ina son shugabanci. Kaga kai ta yi ko? Amma kaga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah ya bashi wannan jami'ul kalm, sai ya ce rabbana atina fid dunya hasana. Kamar yadda nan yake subhanallahi wa bihamdihi, ai tsarki da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wataala, sai ce adada khalqihi, gwalgwadon da halittun da Allah yayi. Muna fahimta?
Kaga kai ya hika kai da kai subhanallahi 100 misali ko ya ce gwalgwadon duk halitta Allah subhanahu wata'ala. Sai malam yake cewa qad aqad al-qadi Iyad babun fi sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace babban malami Imam al-Qadi Iyad ya ce ya kulla babi a cikin littafin shi, babi wanda yake bayanin siffar salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin littafin shi Ashifa. Sai ya ce wa nuqila fihi atharan marfu'an an jama'ati min as-sahabati wat tabi'in. Ya nakalto muna wasu salatoci wanda su aka samo daga sahabbai da tabi'ai. Sai ya ce laisa fi shay'in minha an ahadin min as-sahabati wa ghayruhum lafzu sayyidina. Amma duk da yadda alqadi Iyad ya rawaito muna salatai daga sahabbai da tabi'ai, ya ce amma kaf cikin wanda ya nakalto babu lafazin sayyidina. Muna fahimta a shifa ko ba haka nan ba? Ai nasu ne ko? Amma ka tambayi ina suka samu sayyidina, ai kallon da suke a shifa nasu ne sun riƙe, ko ba haka nan ba? To shi mai a shafa ya baka isa ka ce ba kuma bai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce minha na daga cikin su, sai yake cewa hadith Ali, hadisin Ali annahu kana yu'allimuhum kayfiyati salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar ga hadisin Ali yadda yake karantar da ɗaliban shi yadda za su yi ma annabi salati. Fa yaqulu, sai ya ce ku ce Allahumma ya zahiyal madhuhat ya wa baril masmukat ij'al sawabiqa salawatika wa nawami barakatika wa zawaid tahiyatika ala Muhammad abduka wa rasulika al-fatih lima ughliqa. Yace ai wannan domin karanta su wancan sati in kuna tunanin ne muka tsaya. Yace ya Allahumma ya Allah dahiyal madhuwat, ya Allah wanda ya tsara halittar da ke rihe sama da wanda da halittun da ke kan ƙasa baki ɗaya, ya Allah ka sa salatotinka masu yawan albarka, ka ƙara da gaisuwarka mai yawan alkhairi da albarka akan bawanka, annabinka, manzanka wanda ya buɗe abubuwan da aka kuble. Muhallin shahidi sai malam ya ce to kaga a nan Ali bai karantar da sahabban shi lafazin sayyidina ba ko? To shi kuma Ali aidit yake yana cikin Ahlul Bait ko? Kuma baka isa ka ce bai sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ko? Kuma baka isa ka ce ba bai yarda annabi shugaban shi ba ne ba. Amma bai kawo lafazin sayyidina ba. Wanda za mu zawa nan ƙasa mu ji malam ya ce isnadin akwai ɗan maganganu a kan shi. Sannan bayan shi kuma wannan salatin na Ali da ake jingina zuwa ga Ali ya zo da wasu alfaz ghariba, ya zo da wasu lafuzza baƙi wanda ba a san su ba sai a nan wurin, wanda ana kallon na da akwai wanda da a ce ya tabbata daga gare shi ne a zai ƙara, kamar misali nan da yake cewa alfatihu lima ughliqa, wanda ya buɗe abubuwan da aka liƙe, kamar yadda muka ce malamai su yi ta fasara daban-daban, suka ce da a ce na annabin ne zai cewa bi iznillah, wanda zai buɗe abubuwan da aka liƙe amma da izinin Allah, ko ba haka nan ba? Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah yana gaya mishi, kace baka da iko amfanarwa, kace baka da ikon cutarwa sai abin da Allah ya so, ko ba haka nan ba? Duka yana daga cikin hali da mu al'ummar mu ta tsinci kanshi, ta tsinci kawunanta, shine asalin rashin sanin waye annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi mun jahilci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muke ta fadawa cikin abubuwa daban-daban. Da mutane sun gane haƙiƙanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da girmamawar da za su yi mishi tahi irin wannan da suke mishi a yanzu, ko ba haka nan ba ne ba? Annabi yana da daraja, yana da kima, duk halittun Allah ba wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaf kaf Allah bai taɓa yin mutum irin annabi, kuma har abada Allah ba yin shi, ko ba haka nan ba?
Amma sai dai annan Muhammad sallam bawan Allah ne, manzan Allah ne. Annabi bai da ikon amfanarwa, bai da ikon cutarwa, bai ba da arziki, bai sa cuta. Muna fahimta? Shi ma annan Muhammad sallam bawan Allah ne, dan aiken Allah ne. Shi yasa ma ya ce dukkan ku na hi ku tsoron Allah saboda na hi ku sanin waye Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Annan Muhammad sallam bai ba da aljanna. Ko ba haka nan ba? Duk annabawa ma ba su badawa, Allah kaɗai ke da ita, shi ke badawa. Misalin da mala ya ba da ya ce yanzu uba zai iya kyauta da kayan ɗan shi ko? Yanzu sai wani ɗan uwanka ya zo daga ƙauye, sai ka ɗauki keken ɗanka ka bashi. A? Akwai wani abu? To amma yanzu kai ɗanka zai iya ɗaukan motarka ko motanka ya ba da? A? A? Zai yiwu. To ya ce ka gane duk abin da ke da kwai duniya kakaf mallaka Allah ne. Muna fahimta? Hatta annan Muhammad sallam yana daga cikin mallaka Allah. To Allah zai iya kyauta da duk abin da yake so, amma a duniya ba wanda ya isa ya ba da wani abu sai abin da Allah ya so. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko akwai wanda ya isa? Babu. Allah ya ce ka ce qul inni la amliku li nafsi darran wala nafa'a. Annan Muhammad sallam Allah ya ce ka gaya ma al'ummar duniya baka mallakan ma kanka ba balle wani. Baka mallakan ma kanka ba wani abu na cutarwa ko na amfanarwa, to balle wani. Ni ma bawan Allah ne. Shi yasa annan Muhammad sallam ba sunan da yake jin daɗi a kira shi irin ka kira shi da bawan Allah. Ba suna mai daɗi da annabi ke so a kira shi irin bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda suna ne mai daraja. In an ce ma bawan Allah, a to bawan wa kake so a kira ka? Ko bawan wa kake so a kira ka? A ai akwai su wannan bayan na iya suna da yawa, suna da yawa. Shi yasa wallahi ni kullum abin da nake ce muku shine, in kai kana kallon ka kuɓuta daga irin wannan fitinonin baki ɗaya, ni kai ma iyanka da matanka tanadi kar su haɗa cikin wannan halakai. Ko ba haka nan ba ne ba? In baka karantar da su ba, bayan rayuwarka za su iya shiga cikin wannan abu. In baka zamna kana nuna musu haɗarin rishin biyayya ma annabi Muhammad sallam, za su iya haɗawa. Ka nuna musu haƙiƙanin waye manzo Allah, kuma yaya ake son shi, waye shi, yaya ake son shi. Rishin iya soyayya shi ne yasa muke hauka, ko ba haka nan ba? Wanda ko a duniyance kai soyayya ta soyayya wadda ba ita aka karanta da kai ba, sai ka yi hauka. Duk soyayyar da kaga mutum yana wahala a kanta, to ba soyayya ba ce ta da Allah. Kaga wani yana ya laɓe bayan wata, yana in ba da ita ba bai iya rayuwa, ko a ba ta da Allah ba ce ba. Soyayya da Allah, duk wanda kake son shi ka so shi ne saboda Allah, to kuma ka shirya duk wanda ya bar abin da Allah ke so, kai ma za ka iya rabuwa da shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Shine soyayya na da Allah. Amma ita soyayya kuma, musamman soyayya wadda ta shahi soyayya ta Allah, zaka ga kamar da annabi yake cewa khairul umur awsaqaha, ko cikin al'amurka wanda suka yi alkhairi su ne wanda suke tsaka-tsakiya, ba wanda ake wuce gona da iri ba. Wani kan budurwar shi ko kan matar shi zai iya sabawa da uwan shi, zai iya sabawa da ƴan uwan shi, ko ba haka nan ba ne ba? Ai kaga wannan ba soyayya bace ba, shirme ne, san ran shi ne yake bauta ma. Shi yasa ai soyayya ibada ce, da soyayya ana samun lada, Allah yana ba da aljanna da ita. Amma soyayyar da aka yi dan Allah, to yanzu wanda kake so da Allah zai iya saba ma Allah kamar kai tarayya da shi a cikin wannan saba Allah? Kenan ai kaga ba soyayya Allah bace ba. To shi yasa shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yahi kowa tsoron Allah, yahi kowa girmama Allah, saboda dukkan mu yahi mu sanin Allah. Kuma da kanshi sai da Allah ya mai gargaɗi, la in asharakta La yahbatanna amaluka, kai da kanka manzan Allah in kai shirka Allah zai lalata ayyukanka. Suka zo suka ce ya Rasulullah, Qur'anin nan ba a dan canza wasu abubuwa. Ya ce wane ni dan aike ne, ina ni ina sauya wani abu. Allah ya ce kai balligh ma unzila ilayka min rabbika, duk abin da Allah ya ce ya sabkan ma ka isar da shi, kaka kuskura ka ɓoye wani harafi. Shi yasa Imam Malik yake cewa duk wanda yake kallon akwai wata bid'a mai kyau a cikin addini to yana tuguma annan Muhammad sallam da cin amana Allah. Har in kana kallon akwai wani abu bid'a mai kyau a cikin addini to kana tuguma annabi da ya ci amana Allah, ya ɓoye saƙon da Allah ya aiko shi isar bai isar ba gaba ɗaya. Kariba haɗarin da ke da kwai. Shi yasa shaidan ya hissan bid'a saman kan saɓa Allah. Shaidan in yaga kana bid'a zai ta jinjina maka ƙwarai da gaske, dan shi mai bid'a kullum malamai suke cewa yara annahu abidun, shi kullum yana kallon bauta Allah yake, ko ba haka nan ba ne ba? Shi kuma mai saban Allah kullum ya yarda saban Allah yake, sai dai in mai san Allah shi yadda shi ne yana fata, amma ya yarda laifi ne, ko ba haka nan ba ne ba? To shi ma mai bid'a yana jiran ma a baya lada ne da wannan. Ko in ji larabawa sun ce laisal khabaru kal mu'ayana, gani ya kori shi, ko ba haka nan ba ne ba? Ga su Shehu Umar Fai nan suna ta ka haka haka ta a amma kuma duk jira ake yi a samu lada, wanda babu shakka in kana kallon za a iya samun lada kan wannan, to duk wani abu za a iya samun lada kan shi ko ma menene. Ƙwarai da gaske babu shakka ɓata ne mu yi ƙoƙarin hana matanmu da ɗiyanmu ko da zuwa kallo. Kallo ma in ka hito takanas nan ka kalla za ka iya samun naka sakamako ƙwarai da gaske, don ta'awanu alal ism wal udwan ne, taimakawa ne wurin saɓan Allah. Kamar yanzu misali kaga mutum ne ya tsaya yana kallon bori ko yana kallon orchestra ko, to ai da kanshi shi da kanshi yana ya san ba lada zai samu ba ko. To wai wannan yana da sauƙi saman kan wanda ya tsaya yana kallon irin abubuwan nan. Dan shi yanzu mai kallon ma da ya nuna mutane yana kallon wani abu za a bashi, eh ka samu irin abin da aka ba wa ancan ko ma ka ɗara su. Bayan sakamakon kallo akwai na gulmamaki da ƙare-ƙare, ko ba haka nan ba? To wallahi al'ummar mu suna cikin haɗari da duhun jahilci na nisa da sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai dai da ka kalli irin abubuwan nan ka san manzon mu bai dace a ce yayi irin wannan abubuwan ba, ko ba haka nan ba? Ko da babanku kaga a irin wannan yanayin ka ce baba wannan ba mutuncin ka ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya shiryar da mu, Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon munta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata, ya ɗora mu akan tafarki na annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine zababban tafarki, shine tafarkin da Allah yake so saman kan kowane. Sai yake cewa na daga cikin su akwai hadisin Ali, yake cewa wa an Ali annahu kana yaqulu, haka hallau ga wani hadisi na Ali Allah subhanahu wa ta'ala ya kala mishi yarda, yake cewa salawatul birri rahim wal mala'ikatul muqarrabin wan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, ya ce wa ma sabaha laka min shay'in ya rabbal alamin. Yake cewa ai kyautatawa na Allah wanda yake arrahimu mai rahama, wal mala'ikatul muqarrabina da duk wasu mala'iku wanda suke da kusanci da Allah subhanahu wata'ala, da annabawa da siddiƙai da shahidai da sauran nagartattun bayu, kai da duk wani abu da aka ambaci Allah da shi, ubangijin halittu baki ɗaya, ya Allah duka wannan yaban ka sa shi ala Muhammadin bin Abdullah, ka sa shi akan bawanka annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Abdullahi al-khatimin nabiyina wa imamul muttaqina, wanda yake cikamakon annabawa, shugaban masu tsoron Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce ka karanta hadisin baki ɗaya. Muhallin shahidi a nan sai mala ya ce to kaga ko a nan annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko a nan Sayyidina Ali bai ce Allahumma salli ala sayyidina ba. Kana ga yadda addinin sunna ke tahiya, komi da dalili. A Kallawai ana rawaito ma salatan ne wanda sahabbai su kadai suka koshi suka yi wa annabi, amma ba su kawo lafazin sayyidina. Kuma mun yi imani ba mu kai sahabbai ba san annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko akwai wanda ya kai? A wanda ba su iya kwana in ba su gan shi ba. Kai kuma yanzu hadisin shi ne in aka karanta ma an fara gardama da kai kenan, kana to amman to amman to yaya to yaya, da masu kuka akuya da masu kukan karnuka, ko ba haka nan ba? A ce mai malam to kaji mai ya yi kuka akuya saboda ya kama hanyar bata, ya saba ma abin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Ko kaji mutum ya ce dabo ko setadir, dukkan su wannan iska ne. In an ce annabi ya ce cewa ake sami ina wa bana, daga an ce to shikenan ba ta kowa kawai, ko ba haka nan ba ne ba? Ko da baba ne da mama, ga inda manzo Allah ya ce to mu muna nan ba mu gusawa, saboda shi Allah ya aiko muna. Allah bai ce mu yi ma kowa biyayya da ta saba ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa ne ne shi, ko mun girman shi, in ma yana da girma, ina ma girma ga mutum da ya saba ma annabi? Babu shi, ko ba haka nan ba? Babu shi. To Allah kai ya samu daga cikin su. Eh, Allah ya tabbatar da mu kan abin da annabi yake so kuma ya yarda da shi. Malam ya ce wa ana Abdullahi bin Mas'ud annahu kana yaqulu, hallau ga wani salati daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, cewa yake Allahumma ja'al salawatika wa barakatika wa rahmatika ala Muhammadin abduka wa rasulika. Ya Allah, ya Allah, ka sa kyawawa daɗaɗen salatotinka da albarkokinka da rahamarka akan bawanka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma manzanka, imamul khairi, shine shugaban masu alkhairi, wa rasulur rahama, kuma shine manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaji sahabbai sun yi, amma kaji Ibn Mas'ud ya ce Allahumma salli ala sayyidina, ko ij'al salawatika wa barakatika wa rahmatika ala sayyidina. A yanzu duka wannan hakaratan da ake kawai wani ya tashi sai ya ce to dan musu ce ba sai mi, ko ba haka nan ba? Saboda bai san girman su ba, bai san darajar su ba. Da alkhairi ne da sun riga yi mu akan shi, amma tunda ba alheri ba ne ba, su mutane ne wanda Allah ya zaba tun duniya ya ce musu ‘yan aljanna ne kuma ya yarda da su. Kai ba aljanna ba kake so, ashe ga wanda ya kamata ka yi koyi da su, ko ba haka nan ba ne ba? To in kuma aljanna kake so, ga hanyoyi na wurin. In ba ka sa aljanna, ai har in baka ba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ka samu aljanna, sai dai aljanna. Aljanna wanda za ku yi wutar jahannama kai da ita. Har inda baka ba annabi ba, wallahi kai da aljanna kun yi nisa, ba za ka samun ta ba har abada, sai ka dawo ka yi imani da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Kun ga sahabbai yadda suke girmama lamarin annabi, yadda suke salatai masu girma masu daraja ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu shakka annabi shine shugaba na masu tsoron Allah, shine shugaba na masu alkhairi, kuma shine manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kai annabi, mu aiko ka ba sai dan ka zama na rahama ga duk halittu baki ɗaya. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu ya zama na rahama ga duk halittu, ko addinin mu ya ba kowa haƙƙin shi. Sai malam ya ce wa an Hasan al-Basri annahu kana yaqulu, hallau an samo daga Imam Hasan al-Basri, shi kuma wannan tabi'i ne, kana yaqulu, ya kasance yana cewa man arada an yashriba bil ka'sil arwa min haudil Mustafa, duk wanda yake son ya sha ruwa daga teku na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kofi wanda in ya sha bai ƙara jin kishirwa, to falyaqul, ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi. Allahu akbar. Yace duk wanda yake son ya sha ruwa daga teku na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da kofi wanda in ya sha shi da kishirwa har abada, To yayi salati ga annabi. Kaga a nan shi ma sai ya ce ayi salati ga annabi, sai ya kawo salati ya ce Allahumma salli ala Muhammad, sai ya ce wa ala ahlihi. Bayan annabin sai da aka mafamin shi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce kuma da sahabban shi, da matan shi, da ɗiyan shi, da zuriyar shi, da ahli, da famin shi, da kuma me, da kuma sarukunnan shi, wa asharihi, ko sarukunnan annabi Muhammad sallam wanda ya ba ɗiya, irin suwa, irin su Ali da Usman, ko wannan su ne sarakai wanda annabi ya ba ɗiya. Akwai shi kuma wancan me ake ce masirki wanda ka bashi ɗiyarka, hamu da larabci ko, to irin su Abubakar da kuma wa, da kuma Umar. To kaga ko na ƴan shi'a ai sun taɓi, ko ba haka nan ba, ko na ai sun yi asara. Kalla sahabban nan dukkan su guda huɗu, daga wanda annabi ya ba ɗiya sai wanda ya ba annan Muhammad sallam wa ansarihi, da wanda suka agaza ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa muhibbihi, da kuma masoya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sa mu cikin masoya annabi na gaskiya ba na ƙarya ba. Sai malam ya ce fa hada ma usirahu min shifa, wannan yana daga cikin abin da na ɗauko daga cikin littafin ashifa ta al-Imam al-Qadi Iyad, ko ya ce yana daga cikin abin da ya nakalto. Kana ga duka wannan hadisan malam ya ce mimma ya ta'allaka bi hay'ati salati alaihi, duka wanda suke nuna yaya za a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an sahabati wa man ba'aduhum, na daga sahaba annan Muhammad sallam da kuma wanda suka biyo bayan shi. Wa zakara fihi ghairi zalika, kuma Imam al-Qadi Iyad ya kawo wasu salatittuka wanda za a yi ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa'anda ba ma wa'annan ba. Ya kawo wasu salatittuka wanda shi al-Qadi Iyad tsakanin shi da annabi sallallahu wurin shekara 500 da wani abu. To duka wannan hadisan da ya kawo, kamar yadda in ka ɗauki asali sifatu sala na Muhammad Nasiruddin Albani, zaka ga yana a in ya kawo dole suna buƙata ai takhrijin su, an wani an wani, isnadin ya tabbata ko bai tabbata ba. Duk wanda bai tabbata ba sai ai wace da shi kawai. A akwai ajjarh wa ta'dil cikin addinin mu Ahlus sunna, ko ba haka nan ba? Duk abin da aka kawo ba daga an kawo abu ba an ce wannan daga annabi mu yarda, a sai mun bincika ya tabbata ko bai tabbata ba. In bai tabbata ba, can kai da ka zo da shi ya rage naka. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya muni ƙarya da gangan to ya nemi inda zai zama a cikin wutar jahannama. Shi yasa Ahlus sunna sun yi nisa da yi ma annabi ƙarya. Kullun aikin su kare shi, kullun aikin su yi mishi salati da girmama shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma salati wanda shi da kanshi ya karantar, ba wanda wani shi ya ce ba gashi ko wanda wani ya amso ta cikin kwana. Allah ji kan mala Albani ya ce ka san me ake cewa shi abu wanda ya shahi bida'a kullun karuwa ne yake yi. Yanzu da shi Muhammadu Bakari ya ce ya yi mahulki ya amso wannan salatin ta gigin kwana cikin harar takarda ko, to yanzu shi kuma Malam Tijani da ya zo sai ya ƙara wata magana wadda ƙwandama inda Muhammadu Bakari ya tsaya, tunda ai shi cewa ya amso ta gigin kwana ko, to shi sai ya ce wai ya haɗu da annabin ido da ido, ya ga mai falalar salatul fati ido da ido, ba so ɗaya ba a fas. Na'am, a mun san ƙarya ce. Eh, wai ido da ido fa, ido da ido. Kai yanzu ko babanku ya mutu ka dawo ka ce jiya ka haɗu da shi ido da ido, ai za a ce ka haukaci, ko ba haka nan ba ne ba? To balle annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Ahlus sunna su gane misalin salatul fati ko misalin ɗariƙa, ya ce kaman misali kai ne a almama mace da sati guda, bayan an yi arme da sati guda kawai sai ta aihu, sai a tare a ce ai ɗanka ne, ka yarda? Ya ce to misalin salatul fati ko misalin ɗariƙa a cikin musulunci kenan. Dan ba misalin su kenan, dan su ba musulunci ba ne, misalin su a cikin musulunci.
Kamar ɗan shege ne da za a shigo ma da shi cikin gida, ka yarda? Ai sai inda ƙarinka ya ƙare ko? Shi yasa kuka ga mun sadaukar da Ahlus sunna sun sadaukar da duk wani abu da suka mallaka don wurin yaƙin da duk wani abu da zai shigowa ya taɓa wannan addinin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalla irin su Muhammad Nasiruddin Albani, ko ba haka nan ba? Duk inda kai kwana ka laɓe ka kwana can ka tashi can, kana zawa sai ce ƙarya kake, muna ganin ka wannan ba na manzan Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka nan ba? Kalla yadda suke tsaye suke shajirce wurin ba addinin annabi kariya. In ba su ba wake haka? Da zagi zaka kare addinin annabi, ko da waƙa ko da rawa, da mi zaka kare addinin shi? Sai da karatu, ko ba haka nan ba? Shi yasa Ahlus sunna alherin Allah ya kai musu, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka wannan musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kahurci da kahurai, ya kashe bid'a kuma ya shirye da masu yinta. Kun ga abin da aka samo kenan nan daga wannan tabi'i da ake ce ma Hassanul Basri. Malam ya ce to akwai da dama wanda shi Imamul Qadi ya kawo cikin littafin shi Ashifa, amma bai kawo siga na sayyidina ba. Muna fahimta ko? Sai malam ya ce na'am, eh kuma warada fi hadis Ibn Mas'ud annahu kana yaqulu fi salatihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai an samo wai daga Ibn Mas'ud lokacin da yake yi ma annabi salati shi karan kanshi sai ya ce Allahumma ja'al fada'ilu salawatika, ya Allah ka sa manya-manyan falalolinka na addu'o'i, wa rahmatika da rahamaka, wa barkatika da albarkaka ala sayyidil mursalina, akan shugaban manzanni. Kuna fahimta? Allahu akbar. To malam zai fara aiki sai ya ce alhadis, ka karanta hadisin. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi, walakin sai dai isnaduhu da'ifun, isnadu hadisin bai inganta ba. Waye sai ya haka? Kai ce da ifi ne ka sha kashi, ko ba haka nan ba? Malam ce sai dai isnadin da ifi ne. Sai ya ce wa hadis Ali al-mushari ilaihi awwalan, shi kuma hadisin da Ali yayi ma annabi salati, sai malam yake cewa akhrajahu at-Tabarani bi isnadin laysa bihi ba'as. Imam Tabarani shi ya hitar da hadisin da wani isnadi wanda to isnadin yana da ɗan dama-dama. Muna fahimta? Sai yake cewa wa fihi alfazun ghariba, sai dai cikin wannan salatin akwai lafizza wanda suke baki. Mala ya ce ruwitu ha, na rawaito su mashruhatan tare da sharhin su a ina? Yace fi kitab fada'ilin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Abil Hasan bin Faris. Mala ya ce ga inda ya rawaito wannan tare da sharhikan wannan. Yace wa qad zakara Shafi'i wa qad zakara Shafi'iyya anna rajulan law halafa, wai Shafi'iyya sun ambata cewa da mutun zai yi rantsuwa, law halafa la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, zai yi salati ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam afdalus salat, salatin da yayi kowane salati. Kace kana son kai ma annabi salatin da yayi kowane salati, ya ce wani salati za ka yi? Sai yake cewa fattariqul bir an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hanyar da ta dace mutum ya bi yayi wa annabi salati, babban salatin da yayi kowanne, in mutum ya rantsuwa sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati ga annabi sallam kullama zakarahu zakiruna. A hadisi wancan da Imam Shafi'i ya kawo, gwalgwadon duk yadda wani mai ambato ya ambaci annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa saha an dhikruhul ghafiruna, gwalgwadon duk yadda wani ya rabkana daga ambatan annabi, shi ma yadda ya rabkana, ya Allah kama annabi salati yadda ya rabkana. Kaga da wanda ya da wanda bai ba. Wa qala an-Nawawi, sai babban malami Imam an-Nawawi ko ya ce wa sawabul ladhi yanbaghi jazama bihi an yuqal, abin da ya kamata mutum ya ce in mutum ya ce zai yi ma annabi salatin da yi kowanne, mi ya kamata yi? Sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Sai ya kawo ce salatin in ka ce za ka ma annabi salatin da yi kowanne, to shi ne ba wancan, shi ma ɗan Shafi'iya ne, ya ce to ba salatin da ‘yan Shafi'iya suka ce ba, a kai salati da annabi ya karantar da bakin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A duka wancan ƙaƙale ƙaƙale ya ce duka bar shi, In dai ka yi rantsuwa kace zaka ma annabi salatin da yi kowane salati, to kai salati irin wanda manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallam, ba wanda Imamu Shafi'i bai koya ido da ido ko wanda wani ya amso ta gigin kwana. Yake cewa wa qad taqabahu jama'atul mutaakhirina, sai dai wa'ansu daga cikin yan baya baya sun saba ma shi Imamu Nawawi bi annahu laysa fi kayfiyatil mazkurataini ma yadullu ala thubut al afdaliyati fihi ma min hadith min haythu an-naql, wa amma min haythu al-ma'ana fal afdaliyatu zahiratun fil awwal. Suka ce sun saba ma shi Imamu Nawawi da cewa wai lallai in za a cewa ta min haisun naqal, ta hanyar yadda aka rawaito hadisi, a wa min haisun naqal, ta yadda aka rawaito hadisi, to babu shakka wanda yahi shine mutum yayi salatin da annabi ya karantar a zahiri ido da ido. Muna fahimta? Sai cewa wa amma min haisul ma'ana, amma ta ɓangaren ma'ana fal afdaliyatu zahiratun fil awwal. Kenan ta ɓangaren ma'ana kuma wai wanda yahi ma'ana a wanda yi falala a zahiri shine sai a ce wanga hadisin da Shafi'iyya suka ce, saboda sun ce Allah yayi salati gwalgwadon duk wani mai ambato da ya ambaci annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka ce wai in ta kallon ma'ana za a yi, muna fahimta, ai wanga yayi haɗi ko? Sai ce amma babu shakka ta hanyar nakaltarwa wanda aka samo daga annabi yayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fahimta ai ko? Amuna uzuri, ina son in sha ruwa kaɗan. Sai malam yake cewa wa mas'alatu mashhuratun fi kutubul fiqh. Sai ya ce wannan mas'ala ce sananna a wurin malaman fiqh. Sai ya ce wal ghardu minha, mu abin da muke nihi da muka kawo wannan, ya ce shine anna kullu man zakara hadhihi al mas'alatu min al fuqaha qatiban. Mala yake cewa dukkan malaman fiqh baki ɗaya wanda suka yi magana kan mas'ala kai tsaye yanke, lam yaqa fi kalami ahadin minhum, ba ɗaya daga cikin su wanda ya ce sayyidina. Kana ji duk wannan dan a tabbatar ma sayyidinan babu shi. Sai ya ce law kanat hadhihi ziyadatun manduba, da a ce ya dace a cikin salati a ƙara da cewa Allahumma salli ala sayyidina, ya ce ma kufiyat alaihim kulluhum, ai da wannan bai boyan ma duka wannan sahabbai da tabi'ai da wannan malamai da suka biyo bayan su da kyautata ba, hatta agfalu, ta yadda za su gafala, za su rabkana a ce dukkan su ba wanda ya gano wannan alherin sai yanzu. Muna fahimta? Malam ya ce wal khairu kulluhu fil ittiba, ku sani alheri baki ɗayan shi yana wurin biyayya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi manzon Allah ka ku kirkiro wasu abubuwa a cikin addinin manzon Allah. Muna fahimta? A alaikum salam.
Wanga mutanen malaman wanda suka saba wa Imam Nawawi. Wanga magana ta su ba ta kai su ga kamar ga ta musulunci ko dai. Ya za a ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai ya yi ma'ana a lokacin kuma a lokacin a ce wanda wani wanda ya gai ya yi falala.
Eh, wai suka ce saboda shi wanga da aka yi ai an ambaci da halittu, shi kuma annabi sallam Allah kadai ya ce yayi salati bai sa kowa ba, sai ya ce kamar dai da kama Annabi Ibrahim da famin shi. Su kuma suka ce gwalgwadon duk yadda wani mai ambato ya ambaci manzo Allah, haka gwalgwadon duk yadda wanda ma ya raba kana daga ambatan shi da a hada ayi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne Malam Albani ya ce ya kawo shi ho ba wannan ba ne ba gurin shi, a'a shi abin da yake son ya nuna ma duk da sabanin da suka yi ba su kawo lafazin sayyidina ba ciki. Ai haka ga hatta wannan salatutukan da ya ta kawo, ai ya ce bai kawo su can saman littafi ba, sai kawo su ƙasa ko dan bai yarda ba da su, bai yarda ba da mutum ya yi su yanke, wanda suka tabbata su ne wanda muka karanta can sama. Kun san ka fahimta ba. Wai wannan magana da suka yi duka raba da ita, ba ita ba ake magana. Abinda ake son a nuna a ciki shine mala ya ce su abin da suka nuha a nan shine Duk da sabanin da suka yi ba su kawo lafazin sayyidina ba. Ba wanda ya ce ko yaya ko yaya, wani ya ce a ƙara sayyidina. Eh, kenan wancan kuma wani abu ne na daban. Shine ya ce ai masalar sanan na ce wurin malamin fiqh sun yi ta saɓani kan wani salati kaza kan kaza kan kaza kan kaza kan kaza. Shine dai ya ce alheri baki ɗayan shi alheri ya ƙare wurin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai alheri kake so to ka bi manzo Allah, in kuma shari kake so ka saba mishi. Alaikum salam.
Su wani ba su da kamar ta hakikin hadisai suke cewa kenan ba kowane abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba a ci shi.
Ban gane ba.
Kwanaki makarya wata magana ya ce ba kowane abu ne manzo Allah zai yi ba a ce shi ne. Da ba su da ta kamar tun da na hadisi ba ai ta hakikin hadisan ba aka tabbatar da sai tabbatar da sahabbai ne shi kenan da yake su ba su da hakikin abubuwa sai su ce kenan ba kowane abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ba sai a ce shi ne.
Eh, su ba su da ilimin tahqiqin ko? To masu ilimin tahqiqi in sun yi sun nuna ya tabbata ai shikenan. Wannan hadisan da malam ya kawo na sahabban nan duka ciki shi abin da yake son ya nuna ma bai ma bayanin wanga ya tabbata ba wanga bai tabbata ba, sai wannan guda biyu, sai na Ibn Mas'ud da ya kawo sayyidina. Abin da yake son ya nuna ma dukkan su su ma wai ba wanda ya kawo lafazin sayyidina a ciki. Ai mun fahimta ko? To Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce wallahu a'lam, Allah ne masani. Allahu akbar. Kaga duk da wannan bayanan da ya tattaro sai ya ce to Allah dai ne masani. Qultu, to malam Ibn Hajar al-Asqalani sai yake cewa, Malam Muhammad Nasiru Albani sai yake cewa wa ma dhahaba ilai Hafiz Ibn Hajar rahimahullah. Kaga abin da Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya tahi akan shi, Allah ya mai rahama, min adami mashru'iyyati taswirihi sallallahu alaihi wasallam, ta hana cewa ka a ce Allahumma salli ala sayyidina, abin da ya tahi kan shi na hani fi salati alaihi, wuri yi ma annabi salati kaka ce Allahumma salli ala sayyidina, sai ce ittiba'an li amrul karim, dan koyi ne da al'amari, dan karrama annabi Muhammad sallam a tsaya iya abin da annabi ya tsaya. Shi yasa Ibn Hajar sai yake cewa ba daidai ba ne ba mutum ya ce Allahumma salli ala sayyidina, ka ce Allahumma salli ala Muhammad, haka annabi ya karanta. Malam ya ce wa huwa allazi alaihi al-hanafiyya, shine abin da ɗayan Hanafiya suke kan shi, huwa allazi yanbaghi tamassuku bihi, shine abin da ya kamata a yi riko da shi, ba a ce sayyidina ba. Yace li annahu dalilun sadiqun ala hubbihi, saboda ya zama na cikakken dalili ga mutumin da ke cewa yana sa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya zamana yana koyi da abin da annabi ya yi, ya zamana yana girmama abin da annabi ya yi, kamar yadda Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce da su har inda gaske suna son Allah, fattabi'uni, to su bi ni manzan Allah, su bi manzan Allah, yuhibbukumullah, sai Allah ya so su. Kenan inda gaske kana sa annabi Muhammad sallam, to ka tsaya iya yadda ya karantar da salati, kaka amshi na fati, ko ba haka nan ba, ko na wata ma wadda ba fatin ba. Mala ya ce wannan aya ya iktibasin ta ne, tana cikin suratul Ali Imran aya ta 13. Walidhalika qala al-Imam an-Nawawi, ya ce saboda haka ne Imam an-Nawawi a cikin Rauda yake cewa wai wa akmalu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salatin da yake kowane kamala, salatin da yake kowane cika, shine mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad ila akhiri fawqa nau'i thalis al-mutaqaddim, har zuwa na ai salatan guda bakwai ne wanda malai ya kawo ko. To nau'i na uku Imamun Nawawi yake cewa duk wanda yake son yayi ma annabi salati cikakke, to wannan salatin zai. Sai malai ya ce walam yazkur fihi siyada, amma duk da wannan a cikin shi Imamun Nawawi bai ce kace Allahumma salli ala sayyidina ba. A wani ya ce malam an hita bayanin sallah ko? To ai ka kumance a cikin sallan ne muke, ana salati ana tahiya ko? To salatin ne ake bayani. Malam ya ce alfa'idatu rabi'a, fa'ida na huɗu. To fa'ida shi ma yana da tsawo kuma na ga lokacin ya tsaho.
Kenan insha Allah sati mai zawa za mu yi da wannan fa'ida ta huɗu da ta biyar da ta shidda, sai mu koma kan bayani alqiyam ila raka'at thalitha thumma rabi'a, sai a koma kan bayanin sallai a ci gaba. Insha Allah za mu ida su sati mai zuwa bi iznillah. Kenan saboda lokaci sai mu saurara abin da muka karanta na daidai, Allah ya muna tarayya cikin lada, a kuskure kuma Allah ya yi mana. Eh, Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. In akwai masu tambaya ko wurin da aka je mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hagu ne yana iya yanka.
Ban ji ba.
Hagu yana iya yanka.
Wai ba hagu me yana iya yanka? Ai yanka da hannun hagu. In dai ba larura ba. In dai ba larura ba bai kamata ba ya yanka. Saboda mi annan Muhammad sallam yana yanka ne da hannun shi na dama. Aisha ta ce duk abin da annabi sallam yake yana son damantawa. Kenan in ba larura ba ko shi yasa Abubakar Gumi cikin tafsirin shi yake cewa bai halitta ba ma samsam mutum ya rubuta alƙur'ani ko wata aya da hannun hagu, sai dai da hannun dama. Amma in rubutunku ne daman daga hagun kuke wahala ko ɗan boko. Rubutunku ai daman daga hagun kuke wahala, kage can in kai da hagun za ni daman tatar da miji. Shi kuma shi kuma wanga nama ai kun ga da dama ake wahala ko. Allah ya datar da mu. Alaikum salam wa rahmatullah. Ai bakin da alfijir yake to kuma shikenan. Alaikum salam. A? Ya aka samu annabi yana yin tasbihi? Ai sanannen abu ne, annabi bai riƙe carbi ba, annabi da hannu yake tasbihi. Yaya? Haka yake misali subhanallah, subhanallah, subhanallah ko subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Da kan ya tsanyu ba cikin ya tsanyu ba. Halan sumaila ka gane? Ta. Masu riƙe carbi sai su tuba ko ba haka nan ba? Lahiya. Shikenan ko? Da yake karatutukan ba a yi bayanin irin masaloli na sallah na kaza na kaza ba, balle a yi ta tambayoyi ba. Wannan sai dai mutum ya ji abu ne wanda musamman wasu mutane, musamman mutanen da uwaye da kakanni za ka ji sun haɗa a ciki ko? Alaikum salamu, yanzu da sauƙin shi ƙwarai.
Allah wani salatin da aka karanto kenan duk da ba su kawo lafazin sayyidina ba. Duk da dai akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta duka ne sahabban da nawa duka biyu za a yi a yi
Shi kenan, ai shine malam yake cewa wal khairu kulluhu fil ittiba, alheri dukkan shi baki ɗaya ya ƙare wurin koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
A aje na wa'an ko ba a kamar da fati.
A kai wancan kuma a iskanci ne, haba ba a kai haba ba. Alaikum salam.
Malam falala tsayuwa jam'in gaba da raka'atul fajr yin shi gida ya
Ai ba a magamawa sallar nafila yin ta gida shi yahi falala saman ka a yi ta masallaci.
Kawai jam'in na gaba.
Lokacin da suka ce za ka yi gida, in ka tsaya gida ba za su.
Yau ba sai ka tashi da wuri ba, ka yi ta haka.
Raka'atul fajr lokacin fajr zai a ce lokacin za ka yi gida. Ka hito.
Ai asali mahi yawanci sallah asuba muna ana yin ta wani lokaci bai ba ne. A ranar nan na buɗo gida, na kalla na ga gari cike da duhu, sai na mai da koha, na koma cikin gida kawai, ku yi ta sallar ku. To ni na biya muku in sallah lokaci bai ba, wuyoyi nake sha. Ai babu ta. Wallahi Allah shirye da mu, kuma abu ne wanda fi sabilillah ya cakuɗe. Kama rasa Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba, har sauƙi ma wani lokaci wancan da ba Ahlus sunna ba sai jinkirta ta. To ka gani? Su da a?
Asuba. Gaskiya an guda nan sai irin
Ƙwarai da gaske. Su kawai Ahlus sunna a dai sallah a ba su mikro sai ta kira ya shi kenan kawai. Ko ba haka nan ba? Ai za ka ga diyansu hatta sallah ma ba ta annabi ta dame su ba. To ka gani? Wannan ba daidai ba ne ba, ya kamata a gaya ma juna gaskiya, ko ba haka nan ba? Amma sallar da ba a bayyana karatu ya kaga suna yin ta. Ko yanzu ka kalla ya ka zo sallar isha'i ko sallar magariba, inda ake bayyana karatu nan sai a yi ta ja ko, amma daga an zo inda ba a bayyana karatu kahin ka ce a'udhu billahi samil alim sai ka ji ya ce Allahu akbar. Kai malam kai Fatiha ko koko yadda annabi yake karantawa a bayyana haka yake karantawa a asirce. Kai wa kake karantawa ba Allah ba? In ka bayyana in ka asirta ya sani. Amma daga an zo inda ake bayyanawa ayi tayi ayi tayi, amma daga an zo inda ba a bayyanawa wallahi ka ce ba su karanta suratul Fatiha. Ku rinka musu wa'azi, wai malam ya ne Fatiha nan mu habu mu gane ba. Eh mana. Sai kaga an ja da kyau.
Ai ma'auni ne wanda su nuna wa mutum da ya lafi ko kuma.
Kwarai da gaske. Allah ya shiryar da mu. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu shirya na addinin musulunci. Dukkan muna da bukatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san bukatocin mu, ya Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu sha'anin mu albarka baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Mu ma in tamu mutuwar ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka wargaza shirka da mushrikai, ka kashe bid'a kuma ka shirya da masu yin ta. Ya Allah akwai uwa da dama da suke cewa suna buƙata addu'o'i, ka san su, ka san buƙatocin su, ya Allah ka biya musu buƙatocin su. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya ina shiriwa Allah ka shirye da shi, in kuma ba shiriwa Allah ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.